Daga jin wannan sarewar kasan a cewa take ne na wannan shirin mai farin jini, wato shirin Fashin Baƙi, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga hukumar gidan talabijin ta ƙasa mai magana da harshen Hausa, wato NTA Hausa, a bar alfaharinmu. A shirin da yake gayyato muku baƙi daban-daban daga fannoni daban-daban don tattauna al'amura masu alfanu gare mu da dukkanin al'umma baki ɗaya. Har ila yau shirin yana ba ku zarafi na yin kira kai tsaye daga gidajenku don yin tambaya ko kuma neman ƙarin haske dangane da maudu'in da muke tattaunawa. Sunana Muhammad Sagir Alkasim, kuma ni zan jagoranci gabatar da shirin. Tare da ni akwai abokin aikina.
Jama'a, barkamu da kasancewa da ku a wannan shiri na Fashin Baƙi. Sunana Suraj Ilyasu Wurma.
To wannan makon shirin Fashin Baƙi zai yi waiwaye ne akan wani muhimmin al'amari. Duba ga cewa duk ƙasar da kaga ta ci gaba ko kuma take son ci gaba, za ka ga cewa ta yi ainihin wato kyakkyawan riƙo da ɗaya daga cikin shika-shikan da ke sa ƙasa ta ci gaba. Wato ina magana ta harkar sufuri ne. Harkar sufuri tana ɗaya daga cikin shika-shikan da duk ƙasar da ke so ta ci gaba sai ta yi mata ainihin wato danƙo irin na kaji kamun kazar kuku, ma'ana ta kama shi da mahimmanci, ba don komai ba don yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo tasiri a ƙasa kuma su tabbatar da wanzuwarta da kuma ɗorewarta. Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ake hasashen cewa nan gaba kaɗan za ta zama ainihin wato zakaran gwajin dafi ba a Afirka kaɗai ba, a har duniya baki ɗaya. Hakan ya sa aka ɗauki wato aka shiri na musamman dangane da abubuwan da suka shafi sufuri da kuma makamantansu. Za mu ɗauki harka ta sufuri. Me ake ciki dangane da sufuri a Najeriya? Ya al'amarin yake? Mun gayyato muku baƙon da na tabbatar zai yi mana adalci a cikin shirin, ba don komai ba don kuwa mai ruwa da tsaki ne kuma masani ne akan wannan harka. Kamar yadda kuka saba muka saba a wato za mu ainihin wato ɗan yi ratse tukunna, bayan mun dawo sai mu gabatar muku da baƙon namu ku gani kuma da maudu'in kamar yadda muka saba. Bari in haɗa ku daga Siraj don ya gabatar mana da inda za mu fara zuwa.
Tuna ga Sagir, za mu fara ne da takaitattun labarai na Fashin Baƙi, wanda kuma wakilinmu Mardiya Umar ita za ta yi mana jagoranci. Mardiya, idan kin shirya, gare ki.
Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Fashin Baƙi. Sunana Mardiya Umar, ga takaitattun labarai. Dukkan shirye-shirye da tsare-tsare sun kammala na ba da kwangilan hanya daga Abuja zuwa Kaduna. Da zarar Majalisar Zartarwa ta amince da ba da kwangilar, za a fara aikin, kamar yadda ake sa ran kuɗaɗen za su fito daga asusun kula da muhimman ayyuka. Ministan Ayyuka David Umahi ya yi alƙawarin cewa za a kammala aikin cikin watanni 12.
Sashi na ɗaya na hanyar Abuja zuwa Kaduna shine ɓangaren da masu ababen hawa ke shan fama daga tsawon hanyar mai tsawon kilomita 360 daga Abuja zuwa Kano. Sai dai a 'yan kwanakin nan gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta gudanar da wani aiki na cike ramuka da ke kan hanyar, wanda hakan ya kawo ma masu ababen hawa sauƙi. An kammala dukkan tsare-tsare na ba da kwangilan gyaran wannan hanya. Hukumar kula da ba da kwangiloli ta ƙasa ta amince da sama da naira biliyan 252 domin sake baiwa wani ɗan kwangila ya gyara wannan hanya. Ministan Ayyuka David Umahi ya bayyana cewa wannan ya kawo ƙarshen dukkan wata takaddama a dangane da gyaran wannan hanya, inda ya tabbatar da cewa za a kammala wannan aikin hanya cikin lokaci. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ya bayyana cewa wannan yunƙuri 'yar manuniya ce a dangane da ƙudurin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na samar da ayyukan ci gaba a wannan ƙasa. Ana sa ran sabon ɗan kwangilan zai gudanar da aikin hanyar tare da sanya fitilu. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamna Ahmad Aliyu na jihar Sokoto ya bayyana cewa ba wata gwamnatin da za ta sami ci gaba ba tare da kuɗaɗe ba. A don haka akwai buƙatar gwamnati Ta fitar da hanyoyin inganta samar da kuɗaɗen shiga. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da yake ƙaddamar da wakilan hukumomin gudanarwa na kamfanin sanya hannun jari a jihar.
Gwamnatin jihar Sokoto ta kaddamar da jami'an gudanarwa na mutum shida domin kula da harkokin kamfanin zuba jari na jihar. Rufai Muhammad na Dangi shine zai jagoranci tawagar, yayin da Kabiru Madawaki zai zama sakatare. Sauran mukaman sun hada da Sa'idu Atiku Sanyinna a matsayin janar manajan zuba jari, Murtala Bala Shehu a matsayin janar manaja na kuɗi, yayin da Tukur Attahir a matsayin janar manaja na kaddarori, da Hassan Aliyu a matsayin janar manaja na mulki da ƙungiyoyin gama kai. An naɗa Abubakar Suleiman Gwaranyo a matsayin shugaban hukumar gudanarwa, inda Farfesa Malami Muhammad Mai Shanu da Bello Nagwari da Abdulkadir Ahmed Muhammad da Umar Ahmed da kuma Bello Bulaki a matsayin mambobi, yayin da Kabiru Madawaki zai kasance sakataren hukumar. A yayin ƙaddamarwar, Gwamna Ahmad Aliyu ya amince da ƙalubalen da kamfanin ke fuskanta, ya kuma ba da tabbaci ga waɗanda aka naɗa na gwamnatinsa za ta bayar da cikakken goyon baya don ganin sun sami nasara. Shugaban hukumar gudanarwa Abubakar Suleiman Goronyo ya bayyana godiyarsa ga Gwamna Ahmad Aliyu bisa tsantsar zaɓen da ya yi tare da aiwatar da ayyukan cigaban ɗan adam, inda ya alkawarin cewa jami'an gudanarwa da mambobin hukumar za su yi aiki tukuru don tabbatar da amincewar da gwamnati ta yi musu. Ana sa ran kamfanin zai himmatu wajen faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga na jihar. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawai, labaran NTA.
Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya rantsar da sababbin kwamishinoni guda takwas, tare da yin kira a gare su da su yi amfani da ƙwarewarsu wajen gudanar da ayyukansu domin cimma manufofi da tsare-tsaren gwamnati. Wakilin Auwal Abdullahi na da ci gaban rahoton.
Waɗannan su ne sabbin kwamishinoni a yayin da suke rantsuwar kama aiki, wanda babban alƙalin jihar Bauchi Justice Rabi Talatu Umar ta gudanar.
Do solemnly swear and affirm.
Do solemnly swear and affirm.
That I will be faithful and bear true allegiance.
That I will be faithful and bear true allegiance.
To the Federal Republic of Nigeria.
To the Federal Republic of Nigeria.
Gwamna Bala Muhammad ya bayyana cewa sauye-sauye da ake yi na majalisar zartarwa na jiha ana yin shi ne domin tabbatar da samun ingancin aiki, inda ya kiraye su da su ƙara ƙaimi wurin ba da tasu gudunmawa domin tabbatar da gudanar da ayyukan ci gaba a nan jihar Bauchi. Daga cikin kwamishinonin da aka rantsar har da na sabon ma'aikatan kula da harkokin dabbobi da aka ƙirƙiro kwanan nan. Ƙarshen rahoton kenan, Auwal Abdullahi.
Masu kallo, duka-duka ana muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. Sunana Mardiya Umar.
To jama'a, barkanmu da dawowa daga ainihin takaitattun labarai wanda muka saurara daga bakin wakilarmu Mardiya Umar. A gabaninmu tsunduma gadan-gadan cikin shirin inda za mu tattauna wato da babban bakon namu, za mu je a wani ɓangare na musamman domin kuwa wani wakilinmu ya haɗa mana rahoto na musamman kan batun da za mu tattauna. Har yanzu a dakace mu.
Sufuri abu ne mai matuƙar muhimmanci wajen samar da ci gaba a ƙasa. Kowace ƙasa ana auna ci gabanta ne gwargwadon bunƙasar harkokin sufuri da kuma tasirinsa ga harkokin bunƙasa tattalin arziki. A Najeriya, sufuri na ƙara bunƙasa ta kowace fuska, kama daga sufurin jiragen ƙasa da jiragen sama da na motoci har zuwa sufurin jiragen ruwa. Ba abin mamaki ba ne da gwamnatin tarayyar Najeriya ke zuba maƙudan kuɗaɗe a wannan ɓangare domin ganin an samu ci gaba mai ɗorewa. Ba wai ababen hawa ne kaɗai ake magana a matsayin sufuri ba, har ma da duk wani abu da yake da matuƙar tasiri wajen yiwuwar sufurin, wato manyan ayyuka na raya ƙasa a ɓangaren sufuri. Wannan yana daga dabaru na samar da ayyukan yi ga ɗimbin al'umma. Hasali ma wannan shi ne ake magana a kan tattalin arzikin ƙasa mai yaɗo. To sai dai samar da waɗannan ayyukan raya ƙasa da kula da zirga-zirgar na'urorin da ake sarrafawa ta fuskar sufuri abu ne da yake buƙatar kulawa ta yau da kullum. Wannan shi ne maƙasudin samar da jami'ar sufuri ta gwamnatin tarayya a birnin Daura domin koyawa 'yan ƙasa yadda za su nazarci kula Da harkokin sufuri kacokan. Dama ce ta bunƙasa kimiyya da fasahar sufuri ga ɗimbin matasan Najeriya da ma Afirka domin kawo aikace-aikacen sufuri ta kowace fuska.
Ashe kenan zai yi kyau mutane su dage su karanci abubuwan da suka shafi ko ilimin da ya shafi aikin jirgi da kuma aikin da ya shafi sada kan mutane, wato abin da ake kiran shi logistics ko kuma supply chain. Kai banda wannan ma, abin da ya shafi abin da ake kiran shi communication, wato sadarwa, zai yi amfana banda shi kanshi harkar engineering din. So muna kira ga mutane, wannan aiki da ake, idan ba su yi ƙoƙari suka nemi iliminsa ba, so suna gani 'yan wasu wurare ko 'yan wata ƙasa za su zo su amfana da abin. So muna kira, muna wayar da kan mutane da Allah su dage kuma su sani, kuma har su shirya su ga wani irin kasuwanci za su yi a wannan wuri. Domin ba sai ka karatu ba za ka iya yin kasuwanci, kawo kaya ko kayan abinci ko ɗaukar mutane zuwa tashoshin ma.
Sai dai abin tambaya a nan shine, ta yaya za a cimma haka? Amsa ta rage ga baƙinmu a cikin shirin fashin baƙi na wannan mako.
To madalla, kamar yadda muka saurari wannan rahoto na musamman, mun yi bakin ƙoƙarinmu domin tabbatar da cewa mun gayyato Farfesa domin ya zo a nan ɗakinmu na watsa shirye-shirye ya mana bayani filla-filla kan ainihin wannan ayyuka ko kuma makaranta da ayyukan da ta kunsa da kuma ƙoƙarin da suke na tabbatar da bunƙasa harkokin sufuri. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in gabatar muku da baƙon namu. Baƙon namu, kamar yadda ainihin mai matashinmu ko mai rahoton mu ya faɗa, shine Farfesa Umar Adamu Katsayal MNI, wanda Farfesa ne a fannin haɗa magunguna daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Har ila baƙon namu ya taɓa kasancewa a mamba a majalisar tarayya karo na bakwai. Hakanan kuma baƙon namu yana ɗaya daga cikin ƙwararru da hukumar talabijin take tattaunawa da su kan al'amuran yau da kullum waɗanda suka shafi cigaban ƙasa. Wanda kuma a yanzu baƙon namu shine shugaban jami'ar sufuri ta gwamnatin tarayya da ke birnin Daura. Ranka daɗe, barka da zuwa shirinmu na fashin baƙi.
Masu kallon sauraronmu a daidai wannan lokaci a wannan babbar tasha mai farin jini, a kuma daidai wannan lokacin shiri har yau mai farin jini, ina maku sallama da cewa assalamu alaikum.
Farfesa, wato ba ƙaramin sa'a ba ne shirin nan da ya samu ka, don saboda na san masu kallo da dama suna so su san me ake ciki ne dangane da sufuri, harkar sufuri. Ganin cewa a lokacin mulkin shugaban ƙasan da ya shuɗe, wato General Muhammadu Buhari, aka ƙirƙiri wata jami'a wanda kusan ita ce ta farko a ƙasar nan, kuma har aka wakilta maka wannan jami'a a matsayin shugabanta, ka jagorance ta. Farfesa, duba ga yanayin yadda ainihin wato gwamnatin tarayya ko kuma yadda aka ɗauki harkar sufuri, me za ka ce dangane da harkar sufuri a wannan ƙasa ta ta Najeriya, duba ga muhimmancin wannan harka?
To alhamdulillahi, sai mu ce a kwalliya tana biyan kuɗin sabulu akan harkar sufuri, domin ita harkar sufuri wata aba ce wadda ɗaiɗaikun mutane, ƙungiyoyi, garuruwa, ƙasashe ba zai yiwu ba sai da ita. Na tabbatar mu da muka samu kanmu a daidai wani lokaci a kuma cikin wannan shiri mai farin jini, mun taso daga wurare daban-daban. Ashe kaga mun yi sufuri kenan. Kayayyakin da muke aiki da su a nan wurin su ma an kawo su daga wasu wurare. Ashe kenan wata harka ce wadda ɗan adam ba zai rayu ba sai da ita. Hakanan tattalin arziki na ɗaiɗaikun mutane da ƙasashe ba za ta bunƙasa ba sai da ita. A harkar da ta shafi Najeriya sai mu ce alhamdulillahi. Dalili kuwa za ka ga Ko da wasu kamfanoni na harkar sufuri sun durƙushe, za ga wasu kuma suna tasowa. In ka diba baya a harkar jiragen sama, akwai kamfanoni da aka yi can baya irin su Kabo, irin su Cancangi, irin su Harka, su Sosoliso, yanzu babu su. Amma saboda muhimmancin wani harkar dole wasu sun taso, ko kuma ita na ƙasa gaba ɗaya. Misali Nigerian Airways, yanzu kaga ai can ba mu san za a yi Air Peace ba, ba san za mu yi Dana ba, za a yi Arik ba. Amma yanzu ga sunan da irin su contractors da Azman, amma ga shi yanzu. To ashe in ka diba yawan waɗanda suka durƙushe da kuma yawan wanda suka taso, sai ga yawan da suka taso ɗin sun fi yawa. Haka ma kamar ni da ku, wanda ƙila wasu da ke ƙasa da mu sun san Nigerian Shipping Line, wanda tana da jirage da yawa na ruwa, wanda shi ma abun ban takaici yanzu baya aiki. Amma dole akwai wasu kamfanonin kuma wanda suke aiki, suna da jirage manya-manya wanda suke ɗaukar kaya. Ashe kenan sai mu ce a Alasan barka. Idan muka dubi harkar sufuri a Najeriya da kuma duniya baki ɗaya. Yau ina sauraron rediyon BBC, an yi fira da gwamnan jihar Jigawa akan bunƙasa harkar noma. Ya ce sun auno kayayyaki na harkar noma daga ƙasar China. Ya ce yana sa rai nan da kwana 40 zuwa wata 2 kayayyakin nan za su isa Jigawa. Ashe kenan harkar sufuri ce za ta yi tasiri. Waɗannan kayayyakin za a auno su, a lodo su, za su biyo ruwa ne su sauka a tashoshin ko a sauke a tashar ɗaya daga cikin tashoshin jiragen ruwa, sa'annan kuma da ke nan Najeriya, sannan a loda su ko a jirgin ƙasa ko kuma a wasu motocin su tafi. Ashe kaga kenan ta harkar wannan sufuri za a bunƙasa harkar noma. Daga bunƙasa harkar noman nan, to kaga za a kori yunwa, kuma manoma za su sami haɓakar tattalin arzikin a hannu a aljihunsu, wanda wannan tattalin arzikin na ɗaiɗaikun manoman shine zai bunƙasa tattalin arzikin jihohinmu, wanda ƙarshe ƙasa baki ɗaya za ta bunƙasa. To gaskiyar lamari, harkar sufuri aba ce wadda duk ƙasar da ta yi kuskure, ta yi gangancin rashin bata kulawa ta musamman, to lalle za ta gani a ƙwaryarta.
To Farfesa, kamar yadda ka yi bayani, sanin kowa ne tabbas harkar sufuri tana da fannoni ko kuma ɓangarori da dama, kama daga sufuri na ma jaki ko na ƙasa zuwa na abin hawa wanda muka sani na da, na doki ko jaki, zuwa keke, mota, jirgin sama, jirgin ruwa, jirgin ƙasa da sauransu. Ta la'akari da irin wannan muhimmin al'amari na sufuri wanda kuma da yake da tasiri sosai ga rayuwar bil'adama a ko'ina cikin faɗin duniya. Da waɗannan hanyoyi kake ganin cewa ya kamata a yi bi a yi amfani da su domin bunƙasa sufuri musamman a wannan lokaci a Najeriya?
Duka hanyoyin sufurin ya kamata a amfani da su. Kar a ɗauki ƙwara ɗaya tak a ce ita kaɗai za a aiki da ita. Amma a halin yanzu, musamman abin da ya shafi harkar sufurin jirgin ƙasa, akwai buƙatar a ci gaba da bata kulawa, ana bata kulawa. Dalili shine yanzu cikin takaitattun labarai da aka bayar, an kawo rahoto akan harkar aikin Ake yi aikin hanya Daga Abuja zuwa Kaduna.
Aikin hanya. Kaduna zuwa Abuja.
So in ka diba za ga hanya ce wadda ana ambata Abuja zuwa Kaduna, amma fa mai zuwa Kano zai bi, mai zuwa Katsina, Jigawa, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Da in ka bi Yobe, Borno, ina ambata jihohi, banda garuruwan, sai ka tsallaka Kamaru, Chadi, Sudan har Central Africa.
Mai zuwa mai zuwa Zamfara, Kebbi, Amma maƙwabtan ƙasa Nijar. Maiduguri. Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan hanyar da ake bi. Shi yasa ake ganin hanyoyin duk ingancinsu, in ka lura da yawan mutanen da ke bi da yawan kayan da ake bi, to aikin da ake da ya kamata su yi ko shekarun da ya kamata hanyoyin su yi, sai ga kafin wani lokacin sun lalace.
Masu amfani da su. Na'am. Na'am.
To ashe kenan akwai buƙatar a ba da kula ta musamman kamar da aka ɗauko akan harkar jirgi, saboda shi jirgin ƙasa zai ɗauki kaya da yawa.
Na'am.
Ɗaukar kayan nan da yawa zai rage yawan kayan da ke bin hanya kuma cikin rahusa.
Cikin sauƙi.
Saboda shi daɗinsa kamar yana da wani alfanu shi da jirgin ruwa.
Na'am.
Jirgin ruwa idan ka zo ba wai kawai fili kake saye. Ba ruwansu da yawan abin za ka ɗora. Idan jirgin ruwa zai taso daga wata ƙasa zuwa Najeriya, in ka daidai faɗin wannan teburin, to in ga dama ka dinga loda kaya sama duk inda zai je, bai da damuwa.
Na'am. Na'am. Har sama. Na'am.
Haka jirgin ƙasa, kayan da zai ɗauka sai motoci da yawa su ɗauka ba tare da ya samu damuwa ba. Kuma taragon da zai bi, idan injin ya wuce za a ga wani tarago 10, 20, 15. To idan ka loda mashi ka sa tarago 30 ma, bai da problem.
Na'am. Zai ja lafiya lau.
Ka gani? To wannan zai sanya ya ɗauki kayayyaki da yawa. Kuma kamar da ce da rahusa. Saboda haka gaskiyar lamari duka ya kamata mu yi amfani da waɗannan hanyoyin sufuri dukansu, amma mai da hankali da aka ɗauko akan harkar jirgin ƙasa, to lallai yana da kyau a ci gaba da ita, domin duk wasu ƙasashe daga sun ci gaba.
A mai da hankali domin bunƙasa. Na'am.
China nan harka ce jirgin ƙasa, America nan, Ingila, duk wanda ke zuwa a Ingila za ka ji ya maganar wannan. Da ka je tasha za ga mutane da yawa kawai sun yi ƙasa. To saboda kawai za su bi ƙarƙashin ƙasa, kawai jirgin ƙasa suke ta bi suna tafiya. Haka idan ka je China yanzu suna ƙoƙarin yin jirgin da shi da na jirgin sama kusan bambanci ba bambanci.
Ba wani bambanci.
Gudun da ake wannan mutane suna ganin gudun fanfalakin da jirgin ƙasa ke yi, suna kiran shi bullet.
Gudun. Eh, lallai.
Yawwa, kuma high speed. Yes. So da ƙarfen da yake gani kawai ɗosanawa ce, ba wai kawai da ne yawwa yake ba.
Ba zai da yawa.
So da an tare tafiyar shi ko jirgin da muke amfani da shi yanzu, inda za ka tsaya a gefe idan jirgi ya tashi daga Abuja zuwa Kaduna ko Kaduna zuwa Abuja, ka tsaya a gefe za ga gudun da yake jirgin ƙasar nan ba kaɗan ba ce ba.
Na'am.
Duk da fa cewa an rage ba a yin ba a ƙure shi.
Gudun da ya kamata.
Dalili saboda duk da cewa an tsara a da za ga abin da ake cewa railway crossing, inda jirgi ke gittawa an za ka zo inda jirgi ke wucewa, za ga an yi hanyar mota, an yi mata wata lanƙwasa, an zagaye daidai wurin wai don ko duk gaggawa da yake in ka zo to dole sai ka jira, kuma an sanya za a akwai lokacin da ake datse ƙarfen,
Na'am. Jirgi zai wuce, zai wuce. Ta gaskiya ne. Wurin. Ka bi a hankali.
Ƙarya.
yawwa. To amma babu wannan. Duk inda hanya take, ko dai shi har hanyar jirgin ta kasance ta bi ƙasa ko ta mota ta bi ƙasa shi jirgin ya bi sama.
Na'am.
Saboda kada a samu tsaiko. Babu wannan.
Wat
So a dalilin haka shi na Kaduna ba a ƙure mashi gudun da ya kamata, saboda za ga in again in kana bi za ga akwai katanga da ake gefe da gefe.
Da ya kamata wajen.
Amma katangan nan da aka yi duk ko ta rushe ko ma ba a kammala ta ba. Amma a ƙa'ida daidai wani daidai ya kamata an keɓe saboda ba matsala ko dabba ko wani abu. Saboda haka jirgin ba zai yi wani tunanin gitta mutum ba ko ba. To da yau aikin nan za ka iya kwana Kaduna ka taso ka yi aikin nan, kana gama program ka koma Kaduna. Ba sai ka zauna Kaduna ba, sai ka a tsarin da aka yi shi kenan ba ruwanka da wata Abuja, sai dai ka zo ka yi aiki.
Gaskiya ne.
Saboda tsadar rayuwar Abuja an sauƙaƙe. Yes.
Farfesa, wato ba ƙaramin sa'a muka yi muka same ka a cikin shirin ba, saboda kusan ya kamata a ce mun tsatsage dukkanin al'amuran da suka shafi sufuri. Duba ga cewa ka fara bayani tun farko akan yanayin karkasuwan sufurin. Batu na jirgin ƙasa kamar yadda ka fara bayani yanzu akan shi, Akwai batu na sufurin motoci, akwai batu na sufurin jirgin sama, akwai batu na sufurin jirgin ƙasa da ruwa kai nake so na ce.
Ruwa. Yes.
Bari mu ɗauki kowane a ciki saboda yanzu nan da ɗan daƙiƙoƙi kaɗan ko kuma mintoci kaɗan masu kallon mu su ma za su shigo cikin shirin. Kuma na san da sun shigo cikin shirin ƙarshen ta tambayoyin mu ma mu kasa yin su zamuyi don su
Tunda nasu ne dama.
Na'am.
wannan fannin su. Bari kowane mu ɗauke shi mu ga nasarorin shi da kuma ƙalubalen da yake ciki. Ka fara bayani akan duk batun jirgin ƙasa. Duk wanda ya ga yanayin yadda aka kafin a kawo harka ta jirgin ƙasa tsakanin Kaduna zuwa Abuja da kuma Lagos zuwa Ibadan ya san da yanayin da ake ciki. Duk wanda ya gani zai ce eh, alhamdulillahi, an samu ainihin wato gagarumar nasara a wannan fannin. To amma kuma wani hanzari ba gudu ba. Mun ji nasarorin ka bayyana mana da su da sauransu, kuma kowa abu ne da yake a bayyane. Akwai ƙalubale har yanzu da ba a rasa, abubuwan da suka shafi yanayin kyautatuwar aikin a inganta shi kamar yadda aka ainihin wato tsara za a yi shi, ɗaya kenan. Sannan kuma akwai matsaloli da suka shafi ainihin wato tsadar tikitin ma, mutane suna ganin ai an yi ne don talaka, kuma sai aka sa shi wani lokacin talakan sai ya ce wayyo, kusan masu kuɗi ne kawai suke amshe abubuwan. Sannan kuma ka duba yanayi na harkar tsaro da abubuwan da suka shafi hakan. Bari mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Me za ka ce gangane da irin ƙalubalen da yanzu ake fuskanta idan muka yi duba zuwa ga ainihin wato yanayin inganta harkar kamar ba yanda aka tsara za a yi ta ba?
A gaskiyar lamari, duk da cewa babu wani abu da za a yi ba tare da ya sami ƙalubale ba. To a kan harkar jirgin ƙasa yadda aka ɗauko ta yanzu, ƙalubalen ba su da yawa. Dalili kuwa shine idan ka diba harkar jirgin ƙasa, ai tun ma kafin Najeriya, tun abin da ake cewa zamanin Turawan mulkin mallaka aka fara harkar jirgi, wato alif 1890, 1892. Hanyar da ke gani da muke magana jirgin ƙasan nan, ai sabo ne wanda ake kiran shi standard gauge mai faɗi.
Na'am.
Ai akwai yanzu haka daga Lagos zuwa Kano wanda ake kiran shi mai matsatsen hanya, narrow gauge.
Narrow gauge.
Kuma an gyara shi ma yana aiki, ana ɗaukar kaya. Yanzu idan kana da kaya masu yawa daga Lagos zuwa Kano za ka iya lodawa cikin sauƙi. Kaga kenan ƙalubalen da muke tunani ba su da yawa. Hakanan daga wasu ƙasashe kamar China in ka lodo kaya za ka iya karɓar su a tashar tsandauri, wato dry port, kamar wadda ake kira Dala Inland Dry Port ko Kaduna Inland Dry Port ko Funtua Inland Dry Port. Sai ka loda kayanka daga China, ba ruwanka da zuwa Lagos kana faman cuku-cuku da za ka karɓi kayan, a za a auna ma har can. So ashe kaga ƙalubalen bai da yawa. A na yanzu kuwa wanda aka ɗauko standard gauge, kamar da ka ce an kammala shi ma daga Lagos ne zuwa Kano, an kammala zuwa Ibadan, yanki yanki ne. Akwai yankin Ibadan zuwa Ilorin, Ilorin zuwa Minna, Minna Kaduna. Kuma yanzu an kammala daga Abuja zuwa Kano, daga Abuja zuwa Kaduna tsawon lokaci yana aiki. Kuma in Allah ya yarda muna ganin in ba a kammala daga Kano zuwa Kaduna ba wannan shekarar, to kaɗan ne zai rage. Duk da ana ganin akwai tsada, amma idan ka kwatanta da kuɗin mota da za ka biya ko kuɗin man da za ka saya, to sai in ce jirgin ƙasa ya fi arha, kuma tabbas hakan ne. Kuma jirgin ƙasa farashinsa yanzu kashi uku ne. Akwai na 3,000 kacal da 600.
Abuja zuwa Kaduna kenan.
Abuja zuwa Kaduna. Akwai kuma kujerar 6,500. Akwai kujerar 9,000. Da mu ɗauka ma kawai 3,000, 6,000, 9,000. To kaga kenan kana da zaɓi. Banda kana da zaɓi, shi dama tsarin sufuri haka yake. Ko jirgin sama ka hau, ai akwai economy, akwai kuma business. To shi ma haka wani business class ne. Kocin da zai ɗauki mutane 80 sai ya kasance kawai mutane 25 ko 30 zai ɗauka. To kaga dole sai an cika wannan kuɗin.
Farfesa, akwai batu sosai da za mu yi.
Saboda haka kuma ƙalubale da wasu ke gani na sayan tiket ɗin, mutane suna kuka na sayan tiket. To yanzu an faɗaɗa cewa Za ka sayi tiket tun wanda za ka yi amfani da shi nan da kwana 3. To ga shi ma ya rage wasu ƙalubale da ake kuka da su, kuma yadda ake fama da abin
Samu. Na'am.
A Farfesa, batun tikitin nan batu ne da ya kamata mu tsaya a duba don akwai ƙorafe-ƙorafe sosai.
tiket, samun tiket ɗin, ina ga saboda yawan neman masu abu ne.
Za mu dawo kan shi, amma yanzu lokaci ne da za mu ɗan je mu ɗan tsahirta, alabashi mun dawo tsahirtawa za mu saki layi zan su ma masu kallon mu su shigo su ma su gabatar da tambayoyinsu.
Haka ne. To alhamdulillah.
Masu kallon mu, kamar yadda muka saba, idan mun dawo ainihin wato hutun nan za mu ba ku layi da za ku yi kira kai tsaye a cikin shirin don yi ma ainihin wato bakon namu tambayoyi kamar yadda aka saba. Don haka ku dakace mu.
Mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Ne na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuke tare da mu, muna nan ne a cikin shirin nan na Fashin Baƙi wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Kuma muna tattauna ne da Farfesa Umar Adamu Katsal MNI, wanda shine shugaban Jami'ar Sufuri ta birnin Daura. Kamar koyaushe, a daidai duk lokacin da muka zo irin wannan gaba, mukan baiwa masu kallon mu dama na su ma su shigo su ba da tasu gudunmawa ko kuma su yi tambaya kan batun da muke tattaunawa ko kuma ƙarin haske. Lambar da za a tuntuɓe mu a kanta ko kuma lambobin da za a tuntuɓe mu a kansu su ne 081 600 269618.
Okay.
Zan maimaita: 08160026918. Sai kuma wata lambar wadda za a tuntuɓe mu a kanta ita ce 08095444800. Zan maimaita: 08095444800.
To Masu Rajiwa, wannan lambobin da suka ka bayyana su ne masu kallon mu za su ainihin wato bugo don su same mu.
Na'am.
Amma kafin mu fara ɗauka, muna da ƙa'idoji da muke shimfiɗa ba don komai ba saboda ganin wanzuwar abin yadda aka tsara. Ƙa'idojin shine da zaran ka samu layi, daga nan babu alaƙa tsakaninka da talabijin ɗinka, ka yi magana kai tsaye daga wayarka, za ka ji mu kuma mu ma za mu ji ka yadda ya kamata. Don idan ka ce za ka tsaya ka saurari muryarka ko muryar mu a talabijin, akwai 'yar tazara wanda hakan zai hana mu ji ka Kuma abun sai ya zama ba yanda aka tsara ba.
Na'am.
Sannan kuma duk lokacin da ka yi ƙoƙari ka samu layi, ka yi tambaya ko kuma ka yi bayana mai ma'ana, ka yi ba tare da tuntuɓen harshe ba ko kuma ba tare da sakin layi ba ko kuma ɓarin zance. Kai ke da alhakin duk maganganun da za ka yi, ba hukumar gidan talabijin ta ƙasa ba. Wannan su ne ƙa'idojin da haka a yi ƙoƙari a kiyaye.
Na'am, Sagir, to ina ga gabanin mu fara amsa kiran waya, bari in dawo ga shi Farfesa. Farfesa, hukumar kula da harkokin sufurin jiragen ƙasa ta ƙasa, wato NRC a turanci, ta samu lambar yabo daga hukumar hana cin hanci da rashawa da sauran laifuffuka, wato ICPC, a ɗaya daga cikin ainihin ma'aikatu ko kuma hukumomi waɗanda suka nuna nagarta aiki a shekarar 2024, wato shekarar da ta gabata. Me za ka ce dangane da wannan yabon?
To, za mu ce alhamdulillahi, kuma abin da za a yi farin ciki da shi ne, kuma abin da za a yi kira ne ga ita wannan hukuma ta yi nazari abubuwan da ya sanya ta yi fice, ta dage a kansu ta ƙara ma, kuma abubuwan da ba ta iya yi ba ta dage ta ga ta tabbatar da su. Kuma mu yi kira ga wasu ofisoshi su ma su dage su ga mai wannan hukuma ta yi domin su ma su sami irin wannan nasara, domin ai ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba, kuma ba ƙaramin ci gaba ne ba idan aka kiyaye da wasu ƙa'idoji wanda har suke kawowa a ce an sami cin hanci da rashawa kuma an yi maganin su. Kuma wannan ya zama cewa wannan hukuma tana yin bakin ƙoƙarinta, kuma kowa ya amince cewa abubuwan da ta iya yi ne na inganta sufuri kamar da na yi bayani a baya akan harkar sufurin jirgin ƙasa.
Wato Farfesa, kai ke shugabantar jami'ar da ke kula da harkar sufuri ta ƙasa wanda ke birnin Daura. Da dama daga cikin al'umma su ba su fahimci ma menene wannan jami'a take karantarwa ba. Da kuma idan mutum ya je karatu a wannan jami'a, wani irin ainihin wato nasarori ne ake sa ran zai iya samu, kuma ta yaya ma ake samun gurbin shiga wannan jami'a, ɗan taƙaice don mu samu mu ji.
To alhamdulillah, zan fara da cewa ban yarda da cewa da dama ba san ma da wannan jami'a me take ciki ba. Dalili kuwa, duk da hukumar da ke ba da dama a yi karatu ko a ɗauki ɗalibai a jami'a da kuma sauran makarantu na gaba da sakandare, wato JAMB. Hukumar JAMB ta ce mu ɗauki ɗalibai 500. To ɗalibai masu neman gurbin shiga jami'a 1,700 suka nema.
Na'am.
Kaga kenan kuma duk ƙasar nan baki ɗaya a bana.
Mm.
To kaga kenan idan da ba a sani ba, ai da ba a nemi irin wannan gurbin ba.
Wannan gaskiya ne.
So ina tabbatar ma cewa jama'a cikin faɗin ƙasar nan sun sani.
Na'am.
Haka ma bara mutane ɗalibai 1,500 suka nema, kuma an ce mu ɗauki 500 ne kawai.
Na'am.
Kuma wannan jami'a ta ƙasa ta sufuri wadda ke a birnin Daura ita ce irin ta farko ba a Najeriya kaɗai ba, amma a nahiyar Afirka baki ɗaya.
Na'am.
Kuma an yi wannan jami'a ce domin ganin mahimmancin sufuri. Akwai buƙatar a karantar da mutane fannonin sufuri, domin idan babu masu ilimi, to wannan aiki da muke magana na jirgi ƙasa da jirgin ruwa da sama da kuma hanyoyin ma, ai wanda za su kula da su, to za a samu matsala.
Ina ga Farfesa, ga wani kiran farko nan ya shiga, bari mu ɗauka. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkanmu dai.
Suna da inda ake kira.
Sunana Sani, ina kiran ka kai tsaye daga Kaduna.
To Sani, me gudunmawarka a cikin wannan shiri na fashin baƙi?
Ina ma Professor barka da zuwa, kuma mun ji bayanai.
Na'am.
Na mu suna fatan alkhairi.
Na'am.
Tambaya na ko kuma in ce neman ƙarin bayani.
Na'am. Na'am.
Shin a matsayina na ɗan arewa kuma wannan jami'a ita ce ta farko da aka assasa a ƙasa gaba ɗaya.
Mm. Na'am.
Shin me za mu yi tsammani, wani sababbin tsare-tsare suke zuwa, duba da harkar sufuri ba za a iya cewa komai ba, as in there's nothing to write home about. Me muke tunani, wani sauye-sauye za a samu?
Na'am.
Musamman abin da ya danganci waterways, Hanyoyin ruwa, sufuri ta hanyar tafiya akan teku, duk da ba mu da yawancin tekuna. Amma kasancewa wannan jami'a arewa zai iya kawo mana wani abu da za mu iya sa rai cewa zai kawo ci gaba a yankin?
Na'am.
Shine kawai.
To, Professor zai ansa maka tambayar ka, Malam Sani, muna godiya. Yawa, to Professor, a kaji tambayar da shi Sani ya yi daga Kaduna, kuma ina ga gabanin ka ansa wannan tambaya tashi, ni ma zan ɗan yi maka wannan tambaya sai ka haɗa gaba ɗaya sai ka ansa. Misali, akwai wasu kwasa-kwasai wanda na gani da wanda jami'ar take gudanarwa, musamman na harkokin teku, koguna masu gudana a cikin ƙasa. To shin menene hikimar wannan kusa-kusai, duba da yanayin cewa kamar nan arewacin ƙasar nan da sauransu za ka ga cewa kusan wani abu ne wanda mutanenmu ba su saba da irin wannan sufurin ba?
To alhamdulillah, mu fara da tambayar da Malam Sani ya yi.
Na'am.
Kwarai kuwa, wannan jami'a za ta ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen ilmantar da mutane da ba su ilimin da suke buƙata domin gudanar da harkar sufuri ba ta ƙasa kaɗai ba, har ma da sama da ruwa. Kuma duk da muna ganin arewacin Najeriya babu teku, to amma akwai tafkuna, wato rivers. Idan ka diba jihar Niger, jihar Kebbi, jihar Jigawa da Kogi, duk a arewacin Najeriya. Bana an sami hatsarurruka da jiragen ruwa Na kwale-kwale da mutuwa.
Kwale-kwale, na'am. Na'am.
Ashe kenan wannan akwai buƙatar a sami ilimi domin gudanar da wannan harka.
Na'am, Prof, ina ga wani kiran, bari mu sake tun da kusan lokaci ne na wanda za a dinga yi kana ansa tambayoyi kuma masu kiran waya suna yi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Suna da inda ake kira?
Sunana Adamu daga Keffi.
Haji Adamu, to me gudunmuwarka a cikin wannan shiri na bakin na fashin baki ko kuma ainihin tambaya?
Da Keffi?
Daga Keffi.
Tambaya na ga Prof shine maganan university na transportation ɗin nan.
Na'am.
Ina so in sani ko kuma ya sanar da mu 'yan Najeriya.
Na'am.
Na farko, menene fa'idan wannan university din a arewa?
Na'am.
Sannan kuma muka sake dubawa a kasan gabaki da menene fa'idan shi ga 'yan Najeriya?
Na'am.
So na so mu san, don mutane da yawa suna ta jin ana University of Transportation, University of Transportation.
Na'am.
So wasu ba su san menene fa'idan shi ba dai, kawai sunan suke ji. So muna so mu san menene fa'idan shi ga 'yan arewa, tunda mu yana arewa nan ne. Sannan kuma menene fa'idan shi ga 'yan Najeriya?
Na'am. To muna godiya, Haji Adamu. Professor zai ansa ma wannan tambaya.
So insha Allah.
Mun gode.
To alhamdulillah, fa'idojin wannan jami'a ga arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya suna da yawa.
Na'am.
A babba daga ciki shine ilmantar da 'yan ƙasa. Tunda jami'a ce ta ƙasa, to ba za mu ɗauki abin ba kawai mu ce arewa. A ilmantar da 'yan Najeriya, musamman matasa, kan harkar sufuri, wato a ilmantar da su yadda za su iya ƙera hanyar jirgin ƙasa.
Ƙasa.
Yanzu ai China muka ɗauko, 'yan China suke yi da kuma 'yan Portuguese.
Suke koyar da yara Na'am.
Yawa yanzu CC a yin hanyar jirgin ƙasa.
Na fahimta.
CCECC, China Civil Engineering Construction Company, da mota injin suke yi.
Babu da 'yan ƙasa, na gane. Na'am.
Kano zuwa Maradi, kamfanin Portuguese ne, Portugal. Kamfanin da suke yin wannan kuma na China ne. Ashe idan aka sa 'yan Najeriya suka iya Kuma yanzu a dalilin wasu da aka tura daga Najeriya suka je can suka yi karatu, wanda su ne muka fara ɗauka cikin ma'aikata, wasu daga cikinsu da su suke yi aikin nan.
Koya.
Farko da ana za a lura, daga Kaduna zuwa Abuja ko Abuja, masu tuka wannan jirgin 'yan China ne, amma yanzu 'yan Najeriya sun shigo. Kaga kenan idan aka karantar da mutane a wannan fannin, to yawa za mu ƙarfafa 'yan Najeriya yawa daga wasu ba mu ƙwace, zai kasance za mu iya daga mutum da in aka ƙwace wata kokowa ne za a yi.
Shine wannan hikima haka. Ƙwace daga 'yan daga ƙasashen waje namu su
Ai yanzu ba kokowa ake saboda ba ka iya yi, ba ka da ilimin. Amma inda ka zo kana da ilimin, shikenan ya fi arha gare ka ka ɗauki ɗan ƙasa ya yi ma wannan aikin. To fa'idar ta shine ilmantar da 'yan Najeriya su iya ilimin harkar sufuri. Kuma fa ba tuka jirgi ba, ba yin hanyarsa ba, Ba tuka mota ba ko yin hanyarta. Da kuma yanzu abin da aka kawo na magana CNG, maimakon tsadar man fetur a yi amfani da gas.
Maimakon amfani da man fetur ko iskar gas.
Yawa, iskar gas. Shi ma training 'yan Najeriya su iya wannan canza kayayyakin nan.
Na'am.
Ko kuma su yawa fetur zuwa ga yawa inji mai amfani da gas, iskar gas ɗin nan.
Daga mota mai amfani da fetur ta koma mai amfani da wannan CNG. Na'am.
To kaga ashe ba fa'ida ce karama ba.
Na'am.
Kuma ban da wannan, shin abin da ya shafi ma muke kira logistics.
Na'am.
Idan ka je tashar jirgi ka ga wannan yana, wannan yana, wannan ana tsatsara mutane, to ilimi ne.
Na'am. Gaskiya.
Yanzu idan mutum ya tashi daga Najeriya ya je Addis Ababa, Ethiopia, idan ka tashi daga Abuja ka sauka a Addis Ababa, za ka samu da yawa fasinjojin wannan ba nan za su yi, ba nan ne ƙarshen inda za su zangon su ba.
Ethiopia, eh. Na'am. Tafiyar su ba, gaskiya ne.
Za su cancanza, wasu Turai za su tafi, wasu Saudi Arabia, wasu China. To amma cikin ƙaramin lokaci 'yan ƙasan nan saboda sun ƙware za su sarrafa waɗannan fasinjojin.
Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum.
So ashe na.
Ga wani kira na ya shigo. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ka samu layi, da wa muke magana kuma daga ina ke kira?
Eh, sunana Muhammad Mustapha, ina kira daga Bauchi.
To Muhammad Mustapha, je ka kai tsaye.
Ina gaida Farfesa.
Yana amsa.
Shirye-shirye na daɗi kuma Allah Ubangiji ya taimaka.
Amin ya rabbal alamin.
Yadda Farfesa ya zo lafiya, Allah Ubangiji da shi gida lafiya.
Amin.
Amin.
Ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya.
To mun gode ɗan mutan Bauchi.
Allah ba da sa'a.
Amin ya rabbi. Wannan shi gaisuwa.
To idan ka lura, jiragen da ake amfani da su na ruwa jirage ne da yawa a nan cikin ƙasa, a jihohin da na ambata, wanda ake kwale-kwale ne.
Na'am.
To yanzu zamani ya wuce nan. Yara sana'o'in da ake yi na gida na da ba su mai da hankali a kansu. Yanzu tsofaffi ne wanda suke tuƙa wannan jiragen.
Gaskiya ne.
Abin ɗinsu ya yi ƙarfi, ya ƙasa.
Ƙarfin ya ɗan ja.
Kuma saboda jiragen sun tsufa kuma ba su da yawa, za a ga maimakon mutum 100 su shiga sai ga mutane 300 sun shiga.
Na'am. Amai na
Maimakon a loda kaya a buhuna 50, sai a sa har 100.
Kilogiram misali ko biyar 10, eh.
Har 100. To shi jirgi kamar na ce ba ma wannan ne damuwar ba. Eh, idan ana tafiya da an yi karo, saboda ya tsufa, da an yi karo da wani kututture sai ga ya fashe.
Sai ya fashe.
Da ruwa ya shiga shi kenan. Dama ga yawan kaya kuma ba a damu da a sanya abin da ake kiran shi
Wannan abin da mutum zai
Life jacket.
ya kare kanshi wajen wannan ake shiga hatsari ba.
kare kanshi daga shiga hatsari.
To amma yanzu muna sa ilimi, shi yasa muka sa wani course na musamman, Inland Waterways Safety and Administration.
Na'am.
Ba can teku ba. Ai can teku dama na duniya ne. Akwai manya-manyan jirage, wasu kifin da kake ci a cikin ruwan nan an sanya babban jirgi wanda zai za a kama a yi fito a kamo jirgin, a kifin a cikin jirgin, kuma a sarrafa shi a wanke a cikin kuma jirgin nan.
Kifin.
Saboda girman shi akwai injina, akwai kamfanin da zai sarrafa wannan kifin nan, sai za a sa shi a katan katan kuma a kawo a sa a cikin ƙananan jirage su shiga da su wasu ƙasashe. Shi jirgin a kan ruwa. Amma muna magana cikin ƙasa kamar da na ambata waɗannan jihohin nan. To muna son mu ba mutane ilimi yadda za a samu jirage na zamani wanda za a iya samun su masu sensor wanda suka hango wani kuturu za su iya ba da alama sai a kewaye.
Na'am. Za su gane.
To kaga ashe wannan jami'a za ta amfana mutanen arewa matuƙa da kuma ƙasa baki ɗaya.
Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Na ga wannan mun rasa wannan kiran saboda
A
Yana nan, ka samu layi, wa ke magana?
sa.
banda wannan kuma
To kafin nan Profesa, ka ɗauki wata magana mai matuƙar muhimmanci.
Na ga Sagir ga wani kira nan bari mu ansa.
To amsa mana shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da asuba.
Barka ka dai, suna da inda ake kira.
Sunana Usman Shehu, ina kira daga Nasarawa State, Nasarawa Local Government.
To Usman Shehu, me gudunmawarka a cikin shirin?
To gudumawa na, ina ma babban bako barka da zuwa.
Muna amsa.
Ina da kuma ɗan tambayoyi ne guda ɗaya zuwa biyu.
To je ka kai tsaye, babban baƙo na tare da kai.
To ɗaya da rabi kenan.
Da na ce don Allah Prof, kamar maganan regulating kuɗaɗen motoci na tafiye-tafiye. Wannan makarantar ko university tana da wani iko da za ta iya yin wani abu a yanzu ko zuwa nan gaba? Tambaya na na farko kenan.
Na'am.
Na biyu, wannan university menene fa'idanta ga mu 'yan arewa da kuma Najeriya gaba ɗaya?
Na'am.
To mun gode.
Professor zai ansa ma wannan tambaya.
To mun gode.
Dama ga wani, bari mu haɗa da shi.
To.
Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Muna tare da kai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka daina sauraron mu ta talabijin ɗinka, ka saurare mu ta wayanka.
Ina ga sai ka sake.
To dama muna wanda ya kira daga Nasarawa a local government kuma Nasarawa State. A dama muna magana akan fa'idojin jami'ar ne da ƙasa baki ɗaya. Muka ce wannan jami'a za ta ba da ilimin da ake buƙata domin gudanar da harkar sufuri a Najeriya, banda ma Najeriya da ƙasa da duniya baki ɗaya. Domin ita harkar sufuri ta duniya ce. Mu yi magana cewa idan jirgi ya tashi daga Najeriya zuwa wata ƙasa, mutane su lura, idan pilot Balarabe zai sauka a Najeriya, bai buƙatar ya iya yaren Najeriya ko Turanci, kuma za ga ya sauka lafiya ko da bai taɓa zuwa wannan airport ɗin ba, kuma ya je ya parking wannan jirgin a wani wuri.
Inda ya dace.
Idan ɗan Najeriya ya tashi yana zuwa Madina, bai iya Larabci ba, kuma can ba su ma da wanda ake ba da hannun nan yadda jirgi zai wannan zai je kuma ya yi parking a daidai inda aka ce.
Eh.
Saboda ilimin.
Kafin nan, Professor, hello, ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira? Okay, ka samu layi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Don Allah ka saurare mu ta wayanka, kar ka saurare mu ta talabijin ɗin.
Sai daga Makurdi.
To daga Makurdi muna tare da kai, me ya tambaye ka?
Ai shi mu yi haƙuri da shi. Mu yi haƙuri da shi.
Kamar yadda muke kira, ya kamata duk wanda zai kira mu ya kasance ya rage sautin akwatin talabijin ɗin nashi ko ya yi nisa da akwatin talabijin ɗin nashi, domin ta haka ne zai ji mu mu ji shi. Idan kuka bar akwatin talabijin ɗin kuna sauraron kanku, to muryar da maganar da kuke za ta dinga komawa.
Kamar yadda ya faru yanzu.
Kamar yadda ya faru a yanzu.
Yau akwai ya yi bayanin kuɗaɗen sufuri.
Mm.
To ita jami'a ilimi take badawa.
Na'am.
Yawa ba ruwanta da nawa za a biya kuɗin sufuri. Shi kuɗin sufuri kamar kuɗin a sauran abubuwan buƙata ne, sabis ne.
Na'am.
Yawwa yanayi yawwa yanayi ke badawa.
Kamar kayan masarufi ne da za ka tadda a kasuwa.
Yanzu idan mutum an rage kuɗin man fetur, to ya kamata su ma masu sufuri su ji tsoron Allah, tun sun samu kuɗin man fetur da sauƙi, su ma su rage kuɗin sufuri.
Na'am. Masu sufuri. Na'am.
Haka su ma masu sai da man, tun da an samu sauƙi a sama, to ya kamata su ma a lita su rage kuɗi.
Gaskiya.
Haka ma masu kaya idan sun samu sauƙin kuɗin mota, to ya kamata su rage kuɗin kayayyakinsu.
Mm.
To gaba ɗaya ya kamata mutane su lura da yadda suka samu kansu. Amma ita jami'a sai dai ta ba da ilimi, ilimin koyon harkar sufurin, ilimin koyon tuƙa abubuwan nan na sama da na ƙasa, ilimin koyon yin hanyar, ilimin da za a iya yin abin da muke yin shi application.
Na'am. Na'am.
Bi ma'ana application, yanzu kana nan za ka koma gida ba ka buƙatar kai amfani da motarka, za ka iya kiran Bolt ko Uber, direba ya zo ya ɗauke ka.
Eh, da waya, na'am.
To amma ka ga wani abu ne na duniya.
Mm.
To kai ma ɗan Najeriya za ka yi. Saboda haka muna ba da ilimi yadda 'yan Najeriya za su iya yin nasu application ɗin. Yadda idan manomi ya noman kayan noman shi, bai buƙatar ya tafi neman mota, a'a, zai sa application ya kira mota ta zo ɗauki kayan shi, kuma kai mai mota ka sanya a cikin application ɗin nan a je a ɗauki ɗinka.
Na'am. To Professor, na'am. A daidai wannan gaɓa da kake magana a application, to akwai wata tambaya da nake so in yi maka. A kwanaki ba da daɗewa ba. Na ji ana magana cewa za a koyar da wani ainihin ko darasi na kimiyyar tuƙa jirage marasa matuƙi, wato drones. Eh?
Ƙwarai da gaske.
To, menene hikimar shi yin wannan haka domin yin amfani da wannan su drones ɗin?
Eh. To idan muka yi maganar sufuri, mu yi maganar sufuri na sama.
Menene hikimar haka? Na'am. Na'am.
To a yanzu kimiyya ta ci gaba wadda har an kai ga ƙera jirage marasa matuƙa.
Matuƙi, na'am.
To su irin wannan jirage akwai ƙanana wanda za su ɗauki kukan kuna amfani da su.
Na'am.
Suna ɗaukar taswirar
Hoto.
Hoto, taswirar komi daga sama.
hoto. To banda hoto idan ana taro, akwai kuma da za a ɗauki hoton wuri a ga yadda yanayi idan an yi an samu ruwa flow, an cin ruwa, A ga yadda yanayin yake, ko kuma kafin ma a ginin da ake yi, a ga wani irin tsari za a bi a yi hanyar jirgin ƙasa ko kuma hanyar mota.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Haka kuma a ɗauko yanzu ana waɗanda suke 'yan ta'adda, da wannan jirgin za ka iya zuwa a ɗauko inda suke ba tare da an ɓannata mai ba.
Na'am.
So shi wani yana amfani da batiri ne. Haka kuma shi wannan irin jirgin mara matuƙin nan za a yi amfani da shi wajen ɗaukar kaya. Idan misali an samu akasi, gada ta ɓalle, za a yi ɗaukar kaya daga nan a tsallaka cikin sauƙi a je a aje. Haka kuma harkar noma, za a yi amfani da irin wannan jirgi a je a yi feshin ciyawa, don zai kashe ciyawa ko zai kashe ƙwari ko kuma zai zuba taki.
Na'am.
Ashe kaga nan ma wani ɓangare ne na sufuri wanda yake da muhimmanci, wanda idan muka ba mutane ilimi zai zo musu sauƙi. Maimakon ka je ka goya abin feshi cikin awa ɗaya, da wuya ka iya yin eka 5.
Na'am.
Cikin jirgin cikin minti kaɗan sai zo ya ma eka 100. Kaga cikin sauƙi kafin rana ta taso da yadda za ta ɗauke wannan da ake magani ake fesawa cikin lokaci da sassafe ya gama.
Farfesa, wato da son samu ne mai gabatar kusan kashi ɗaya daga cikin tambayoyin da muke da su ma ba mu yi ba. Ga kuma masu kallo su ma suna ta ƙoƙarin shigowa, kuma ga kuma lokaci shi kuma sai abin da yake.
Haka.
Da so da son samu ne mun ji irin ƙalubalen da kuma nasarorin da ita ainihin wato wannan ita jami'an ta samu ko kuma da ake ciki, duba ga lokacin da aka ƙirƙire ta ma ga irin tunanin da mutane suke ta yi ta ina ma za su samu malaman, to malaman duka dai ga suna, amma kuma lokaci ya riga ya ainihin wato ƙure.
Ya yi halin nasa.
Sai dai kila in dama ta samu na lokacin akan iya gayyato ka domin ka ƙara ainihin wato dasawa daga inda ka tsaya.
To alhamdulillah, ina ganin yanzu mun kafa ɗan bane ba.
Ƙwarai.
Yau sai dai lokacin kuma sai mu shiga cikin shirin ka'in da na'in.
An gaba. Da To Allah ya sa mu dace.
Allah da kuma muna godiya da aka ba mu wannan dama muka taso domin yin bayani ga 'yan ƙasa su fahimci wannan jami'a kuma su fahimci ribarta. Kuma insha Allahu mun yi tsayin iri na mai daka mu tabbatar da cewa an sami ilimin da ake buƙata, ba don aiki a ƙasan nan kaɗai ba, har ma a waje. Don in ka samu wani ilimin za ka je ka yi aikinka har ma a Turai. Yanzu haka ana neman waɗanda za su je su yi aiki a ƙasar Saudiya. An tuntuɓe mu wanda za su je su yi aiki a Saudiya daga wannan jami'a.
Allah muke roƙo ya samu dace.
Ashe kaga muna kan gaba kenan.
Masu kallon mu, a kundeji daga bakin ainihin wato mai ita, wato masana ko kuma masu ruwa da tsaki akan harkar sufuri. Kamar yadda muka labarta muku, muka alƙawarta muku, idan dama ta zo ta samu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Malam Siraj.
To jama'a, a daidai wannan lokaci ina ga za mu naɗe tabarmanmu, sai dai Sagir, ina ga nan da ƙarfe 10:30, wato nan da kusan minti 30 masu zuwa, za mu gudanar da wani shiri na musamman kai tsaye inda za mu tattauna da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Birnin Gwari da Giwa, wato Honorable Zubairu Bashir.
Na'am. Na tabbatar masu kallo ba za su so wannan shirin ya wuce su ba don sanin wane ne wato ainihin wato shi wannan Honorable Bashir. Iyaka abin da za mu iya kawo muku kenan a madadin dukkanin ɗaukacin ilahirin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, a madadin waɗanda suka yi ta bugowa, a madadin wanda suka yi zaman dirshan dan kallon shirin, muna muku godiya. Ku tara wani makon don jin mu da wani sabon shirin da kuma wani sabon maudu'in a wannan tasha mai matuƙar muhimmanci. A madadin kowa da kowa, Muhammad Sagir Alkasim
Da ni Suraji Ilyasu Surma
muke cewa saduwa alkhairi.